Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A da na dawo da niyyar ciwa duk wani wanda ke taka mama a ƙasar nan mutunci. Sai kuma na zo na samu ashe abin ba haka yake ba. Idan ba ku sani ba ku sani, yau mama da bakinta take kiran matata da arniya. Wanda ya dace idan wani ya faɗa haka ran mama ya ɓaci. Amma sai ya kasance a gabana mama ke furta hakan. Kaya wannan da Mary ke son irin namu na Hausa, sai da mama ta karɓi kuɗin shi a hannuna kuma har yau ba a ɗinka kayan ba. Wanda Maimuna ɗin da na bata kuɗi a yi cewa ta yi na bar shi kawai. Na bar shi kawai za a yi. Ya kai Maimuna ita ta shigar da Mary da ƙarfi da yaji a gidan nan wurin kowa. So yau dan Maimuna ta faɗa hakan ni sam ban ga laifinta ba. A da ina zargin da haɗin bakinta kamar yadda mama ta ce a kai. Aka yin komai sai yanzu na gane bata ma san da wannan zancen ba ashe. Dan a gaban ku ta nuna reaction ɗinta kan zancen. Yaya mama take son mu zauna da mutane? Yau ta ce ta yi mana iyaka da wannan, gobe ta ce wannan. Kawai ta yarda da mu. Kawai ta yarda mu yi hulɗa da shi, shin har yanzu mu yara ne? Ƙiri-ƙiri tun muna yara mama ta hana zaman lafiya a tsakaninmu da ‘yan uwan mahaifinmu. Tun ba ma so har ya kai wannan halin yanzu ya bi jikinmu. Tun shigowar mu garin nan akwai wanda ya leƙa wurin ɗan uwan Daddy ba tare da wani dalili ba. Sai nake ganin Daddy yana kula da hakan, shi yasa ya amfani da nashi ƙarfin ikon a kanmu. Duka ya nuna ma mama iyakarta na mace a gare shi kuma ya kawo hujja mai tsauri ya ƙidanya a kan maganar. Kaga daga mama har mu ya ɗaure kowanmu da jijiyoyin shi kenan. Ƙin wannan maganar ta Daddy a wurinmu yana nufin barazana ga auren mahaifiyarmu. Sai dai kash, ita mama a yanzu ba ta gane illar abin ba saboda idonta da ke rufe kan kishinsu na mata da wani dalilai nata. Idan mun yi mata biyayya mun ba mahaifinmu baya akan maganar shi, hukuncin saki zai hau mama, wanda sai daga baya gaba ɗayanmu za mu zo mu yi da mun sani akan hakan. A ƙarshe duniya ba za ta zagi mama ba, sai mu za a ɗauka marasa tarbiyya da rashin biyayya, daga rashin biyayya ga mahaifa, sai laifin ya dawo gare mu. Gaba ɗayansu ido suka tsira wa ɗan uwan nasu, jikin kowannensu ya yi sanyi lokaci guda suna sauraron shi. Ya dafa Habib yana faɗin yin biyayya ga mahaifinmu yana nufin ceto rayuwar aurensu da mama. Da mama ne da muka zo duniya muka same su a tare. Wanda kuma yin hakan gun Daddy ƙara zumuncinsa ne da yake ganin a bayansa zai watse. Kun san Daddy yana sane da rashin kaiwa ‘yan uwansa ziyarar da ba wanda ya yi a cikinmu. Fuska Habib ya ɓata ya ce, "Yes, mun yi magana da shi a ranar da nake faɗa mai zancen wannan gidan nawa. Sai na ga bai yi murna ba kamar yadda na alƙawaranta mashi za mu ziyarci ‘yan uwan shi da yardar Allah. Abin da nake son ku gane, akwai aiki a gare mu babba daga kowane ɓangare namu ga mama da shi kanshi Daddy ɗin don cikar farin cikinsu dukkaninsu. A yanzu mama za ta ga cewa mun goyi bayan Daddy ne ga nashi ƙudurin, amma a gaba za ta gane yin hakan shine farin cikinta da namu baki ɗaya. Don haka, ni a shirye nake ba don na so ba in karɓi ƙaddararren auren yarinyar nan da hannu biyu kamar yadda Daddy ya umarce ni da yi. Duk da na san abin da zan fuskanta a gaba ya fi wannan matsala a gare ni yanzu. Don haka kowanku ya je ya yi shawara ya zaɓa wa kanshi farin ciki." Shiru suka yi gaba ɗayansu, kowa yana nazarin maganar nasa. Aliyu ne ya nisa tare da faɗin, "Bros, ai shawararka shine final decision, kowanmu ya haƙura da ƙaddara," ya faɗa a cikin rashin damuwa. Habib da ya gama cika a lokacin ya ce, "Kai ina, ya za a yi in auri yarinyar da ban sani ba? Ban san kalarta ba, haka ma ba zai yiwu ba ne. I will leave this country by all means. Ba sai sun gani za su ɗaura min ita ba. Kawai mutum na early age ɗin shi za a ɗauko wani wahalar aure a lakaɗa mai, a ƙaƙaba mishi a kai. Duk mama ce ta jawo mana wannan fushin auren Daddy, da ta tsaya sun fahimci juna ga yadda yake so da abin bai kai haka ba." Ɗan murmushi Umar ya sauke a fuskar shi, "Kada ka ga laifin mama, duk ni ne na jawo maka wannan matsalar. Da a ce ban bi son zuciya ba na yarda na auri Mary, da yanzu abin a hankali dan ran Daddy ba zai ɓaci haka ba. Bros, ni ba na ganin laifinka da ma.
Dama abin haka yake, muna rubuce a littafin. So kaga mutum baya wuce ƙaddararsa kenan. Mamu ce bayan fitar mu zuwa makaranta ta shirya tafiya zuwa wurin mahaifinta don ta sanar da shi halin da take ciki. Ta same shi a farfajiyar gidan shi yana shan iska tare da sauraron rediyo a gefen shi. Ya ɗan jingina jikin shi da fulo. Sun gaisa yake tambayar ta yara, ta ce suna makaranta. Baba, sai 3 suke dawowa, daga nan nake son in biya idan na fita na kwaso su. Baba, magana na zo wurinka da shi. Ya ce to Maimuna, ina jin dai lafiya. Ta sadda kai ƙasa tana faɗin lafiya baba, sai dai wani abu ne ya tashi a gidan a kaina da kuma yarinyar nan. Ya ce subhanallahi, Allah ya sa abin da zan iya magana. Allah ya sa abin da zan iya maganin sa ne bai fi ƙarfina ba. Ta ce insha Allahu baba za ka iya. Ya nisa tare da faɗin kada in yi rashin hankali. Ya ce kada in yi rashin hankali, ina ita gwaggon naki da baki faɗa mata matsalar ki ba har kika zo nan wurina? Anya yin hakan ba za ta ga mun juya mata baya ba? Baba, ita ma gwaggon nawa mun zauna da ita akan matsalar, ta san da zancen. Ya ce to shikenan, dan kada mu yi abu a cikin rashin sani. Ya ce ina sauraron ki. Ta fara rattafo mai duk yadda suka yi da mijinta da kuma gwaggon nasa, bata ɓoye mishi komi ba. Bata kai ƙarshe ba ya ce wa ayya Maimunatu, kina cikin hankalinki kuwa? Yau Sani ne kike son ki watsa wa ƙasa a ido haka? Ya bugun gaba da ‘yarki, ya yi bugun Sani, yau Sani ne kike son ki watsa wa ƙasa a ido haka? Ya yi bugun gaba da ‘yarki. Dan baki da kunya har za ki wanko kafa ki zo wurina kina faɗa min maganar banza, ga tsohon banza kin samu ko? Idan ke mai hankali ce Maimunari, ai godiya ya kamata ki masa don ba ƙaramin gata ya yi maku daga ke har ‘yar taki da kike faɗa a kanta ba yanzu. Yanzu kin kwaso kafa kin zo gurina ne in buɗe baki in ce ni Musa ban yarda Sani ya aura wa ɗan shi jikata ba ko me? Yanzu ya ce zai ba da ‘yarki ga ɗansa, kin ce bai isa ba. Yanzu wa kike ganin ya isa ga ‘yar taki tunda kin iya rufe ido kin wasa na haka? Maimunatu, samun wurin naki har ya kai ki fara yi wa ɗan uwanki wulaƙanci? Kin manta da gatan da ya miki, ya riƙe miki ‘yar tamkar shi ya haifi abinsa? Shin samun mutum mai haƙuri irin Sani ya jawo har kin fara mai iya shege? To ki sani, ba Sani kika watsa wa ƙasa a ido ba, gwaggonki kika watsa wa ƙasa a ido don ita kika wulaƙanta. Yau a ce kina faɗa akan jikanta, jininta, don baki da kunya daga ke har Kubura ku iya duban idonta ki je mata da wannan zancen? Dama jiran ku nake ɗayan ku ya tunkare ni da wannan zancen. Dan tuni yaya ta kira ni tana faɗa min iya shegen da kika yi musu. Kin nuna musu cewa ba su suka haifar miki ‘yar ba. Ban taɓa sanin ke sakarya ba ce shashasha in ban da sakarci. Yau ko ɗan bare Sani ya ce zai aura wa ɗiyarki, ki har kina da bakin yi musu musu. To ko ni nan yaya tana da iko da ni a yanzun haka. Dan tana gaba da ni kuma ita kaɗai ta rage min a duniya. Shi al'amarin aure in ya zo ai sai addu'a ga yaro. Dan ya wuce duk yadda ake tunani, abin da ya kama a ce kin yi ba ki tsaya ki yi wa ‘yarki. Mamu ta buɗe baki ta ce cikin kukan da ya ci ƙarfinta, baba, ni ba maganar yaya na raina ba, cewa nan ya bata kowaye amma dai banda ɗan Jummai. Wani kallo mahaifin ya mata kafin ya ce Jummai ɗin ita ke da ɗan ko Sani zai fita ya yi tunƙaho da Jummai ne a waje? Nan ta ci kukanta sai da ta gaji ta tashi ta yi mai sallama, bai ko amsa mata ba, ta fita da ƙunar rai a tare da ita. Bata tafi ɗauko mu ba kamar yadda ta tsara don ta bar gidan kafin lokacin tashin mu yayi. Da haka ta tafi gidan Baba Lami da Da haka ta tafi gidan Baba Lami da take ɗauka tamkar mahaifiyarta. Don matar aminiyar mahaifiyarta ne a unguwar da suka taso, har izuwa yanzu bata daina mata biyayya ba. Sai da Baba Lami ta gama sauraron ta ce asha Maimuna ba ki kyauta ba. Yau ko ba kya gidan Alhaji ai shi mai riƙe ‘yarki ce ya bawa duk wanda yake so. Ai yanzu sai ya ga kamar baki ɗauke shi uba ba gare ta nan ba shi ya haifar miki ita ba. Da tun farko kika zo nan da ban yarda kin aikata hakan ba. Ai wannan abin bai kai aikawa ba. Ita da ta nuna ko gidan ba ta ƙaunar ganinki a cikinsa, yanzu ƙarewa ‘yarki kuma za ta auri ɗanta. Kin ga ko a nan kin nuna mata rinjaye, dan ba ita ke yi ba, Allah ke ikonsa a inda ya so.
Ta faɗi ta mutu. ‘Yarki fa mace ce. Ke kike ganin ta yarinya, yanzu babu yara babu manya a gidan aure. Sai kiga yarinya ƙanƙanuwa ta baki mamaki. Don haka ko yanzu ki gyara zuciyar taki. Ki bar ta da taban baƙin cikin da kika sa mata, ya ishe ta haka. Ki san yadda za ki gyara da mijinki, ki daina ƙarajin kin ɗaga wannan zancen kuma, sai dai kada ki kuskura ki zaƙe a fili har ta ɗauka kina ɗokin auren ɗan nata da ‘yarki ne ta samu damar gasa miki magana. Nuna mata ke ma hakan ba kya so, a tafi a hakan. Ta yi mata godiya tare da jin daɗin shawarar ta, ko ba komai ta samu hanyar da za ta cusa wa Hajiya Jummai baƙin ciki kenan. Ita ma ta ji idan da daɗi. Ta biya school ɗin mu ɗauko mu ta samu mun biyo motar su Salma, duk da a lokacin ina ganin sun ɗan ɗaure min wanda ni ban san dalili ba. Amma hakan na daure muka biyo su muka dawo gida. Motar ya tsaya a daidai lokacin da ta su Umar da Mary suka shigo gidan. Da ganin yanayin nan ba sai an faɗa ba tana tare da damuwa a lokacin. Yana tsaye bakin motar shi har Mamu ta fito daga nata motar har ta ƙaraso inda suke. Dan dole sai ta bi ta inda suke. Da ta canza hanya don nauyin shi da ya kama ta a lokacin. Ta tsinci kanta da jin nauyin shi yau. Ta ƙaraso a daidai inda suke, ya ɗago yana faɗin, "Barka da isowa, ya hanya, ashe ba kya gidan ma. Na ɗan fita ne." Ta ba su amsa a cikin murmushi ita ma kamar yadda shi ma ɗin bai wani ɗaure mata ba can. Ta ɗan juya inda Mary take tana faɗin, "Yau jikin ya saki kenan kin samu fitowa." Mary ta ce, "Na yi missing ɗinku kwana 2. Ya sa yau ya shigo da ni in gan ku." Ta ce, "My dear, help me to carry that load." Ya juya ya buɗe mota, ba kunya ko jin nauyi ta ɗauko manyan ledoji daga bayan motar tasu. Ba tare da jin komai ba ya ɗauko ledojin. Ganin hakan ya sa Mamu ta fara tafiya ta bar su a gurin. Har ta buɗe part ɗin za ta shiga ta yadda take iya jiyo hayaniyar mu a ciki. Ya ce, "Am dama na so in ganki mu ɗan yi magana akan abin da ya faru ranar. Dan ban samu shigowa ba sai yau, don Allah ki ƙara haƙuri. Wannan tashin hankalin kuna ƙara sa Daddy a cikin wani matsala ne a gidan nan. So ranar na ga ranki ya ɓaci sosai, shine na baki time ki ɗan huce, gashi kuma na ga har yanzu kamar kina a cikin damuwa up to now." Mama ta ce, "Ba komai wallahi, komai ya wuce gare ni don ni bana riƙon magana a raina. Abin ne ya ishe ni wallahi, shine ranar ido na ya rufe har na kai gaba ta amsa." Ya ce, "Ba komai. Ga wannan Mary ta saya muku anya, ta ce a nan za ta kai dare yau. A'a Umar, ka kai ta part ɗin mahaifiyarku kamar yadda ta buƙaci ku dinga zuwa can wurinta. Ai yanzu Mary ta zama 'yar gida a gare mu. Kaga idan ka je sai ku ba ta wannan tsarabar, za ta ji daɗin hakan sosai a ranta." Kallon Mami ya ce, "Ba ita muka riƙo ba, dan da sunan ku ta saya, sannan kuma ina Daddy ai ya kashe wannan maganar ko? Bin umarninta yana da kyau gare ka. Zan wa Mary magana yadda za ta fahimce ni dan yadda za ta fahimce ni, ɗan ba mu dama tunda tana tafe yanzu." Na gode, ya ce ya fara tafiya, suka ɗan yi magana da Mary ya nufi part ɗin Hajiyarsu. Sai dai yana tunkara yake jin muryarsu kamar faɗa ita da Hajiya Maryam. Wani irin takaici ya ji a ranshi, da sauri ya taka ya ƙarasa shiyar. Faɗa sosai suke yi wanda bai tsaya sauraron abin da ya haɗa faɗan ba ya ce, "Haba mama, haba dai." Rai ɓace yake magana tare da ba Hajiya Maryam haƙuri ba tare da ya damu da abin da ya haɗa faɗan ba. Gumi ya dinga karyo mai na ɓacin rai, kaɗan ya rage hawaye ya zubo mai a lokacin. Don takaicin ganin hakan ya sa jikinsu ya sanyi. Suka bar tankiyar da suke yi ɗin. Mary ce a tsaye ƙofar ɗakin tana kallon abin da bata saba ganin wannan halin na surukuwar nata ba. A ran da take faɗin, wai wannan matar ita ko ta haifi my dear ko dai mom ɗin shi ba ta nan ne, amma kuma yanzu step mom ɗin shi ta gama faɗa min in zo ɗakin mahaifiyar shi mu gaisa ma. Ita ce dai mahaifiyar nasa don suna kama da ƙannen Habib sosai. Ɗan juyowa Hajiya ta yi ta ga Mary tsaye daga ƙofa tana kallon su. Ɗan wani malalacin kallo Hajiya Jummai ta wa Mary tana faɗin, "Au, ashe tare kuke tafe. Ka ce ta shigo mana." Ta tsaya tana kallon mutane wani iri. Da hannu ya kira Mary ta ƙaraso zuwa inda yake, sai da ta zauna ta fara gaida su. Bayan sun amsa ne Hajiya Maryam ta juya tana faɗin, "Yaya, ni kin ga na tafi tunda kin yi baƙi." Wani kallo ta yi wa Maryam ɗin tare da faɗin, "Babawo ɗin ne kuma baƙi. Ke fa sai ana zaune ƙalau kike takalar mutum." Yaro ne da ya zo zubar da sharar da ake tarawa a kowane part ya sallama da ledoji a hannun shi ya ce, "Ga shi Hajiyar shiyar can ta ce in shigo da shi." Mary tana ganin leda ta ɗan ɗago ta ce, "No, returning to her is her own." Tana ɓata fuska. Tana ɓata fuska.
Hajiya suka yi tsaye suna kallon ta, kasa haƙuri ta ce, "Wannan kuma kayan waye?" Bai ɗago ba ya ce, "Na Maimuna ne ta zo mata da shi, ba wani abu ba ne a ciki sai tsarabar yara ne." Da sauri Hajiya ta ce, "Kai Ilu, kawo ledar ka wuce." Cikin harshen Turanci Mary ta ce, "No ma, it's not you. It's not your own, it's for other Hajiya." Tana faɗi tana ɗan buga hannunta wuri ɗaya cikin ɓata rai. Hajiya ta ce, "Look Mary, exchange word with you. Ki bar wannan kayan a nan." Daga haka ta juya wurin Umar. Tana faɗin, Ka fara ganin abin da nake faɗa maka ko?" Mama, ki bar wannan zancen, hakan bai dace ba wallahi. Irin ɗawainiyar Maimuna gare ta yasa ta sayo wa yaranta chocolate. Nan babu yara ne da tun farko da mu ta saba za ta san wata Maimuna ne can. Miƙewa Mary ta duk suka kalle ta lokaci guda yana tambayar ta ina ina zuwa, ta ce, "The other part." Daga haka ta fice daga part ɗin. Ehe. Wannan kafirar da ni take wasa, zan sassaɓa mata a gidan nan. Ita wace ce da har za ta yi bugun gaban kanta? Ka faɗa mata ta dawo nan yanzu ko in saɓa mata. Ta san halina. Ko in saɓa mata ta san halina. Ya ce, "Haba mama. Hakan bai dace ba gaskiya, baƙuwa ce fa. Kuma su ba al'adarsu ba ne hakan. Suna zama ne da wanda zuciyarsu ya kwanta ne." Babawo, kana son mu gama da kai lafiya? To ka kiyaye ni a gidan nan wallahi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.